Masarauta kuma masarauta in za ta yi wannan aiki, sai an hura mata rai, sai an ba ta ƙwarin gwiwa, sai an nuna mata muhimmancin wannan. So mun tabbata cewa kai dama wajen ilimi kana da jajircewa a kansa. Saboda haka akwai maganar tsaro. Maganar tsaro babban magana ce, musamman abubuwan da suka fuskanci jihohi na arewa yanzu. Akwai satar shanu, akwai satar mutane, akwai fashi da makami, akwai shan ƙwaya ga matasa. Wannan al'amura ne sai masarauta mun amfani da ita tun daga ƙasa har sama, tun daga kan mai unguwa har kan sarki mai martaba. A yi amfani da jami'an tsaro, baƙi da suke shigowa a san su wane ne. Da martaba sarki, ƙasarka tun daga nan har dajin Falgore, tun daga nan har Doguwa, iyaka da Saminaka. Wannan dajin Falgore, mai martaba sarki, za mu yi taro na musamman da jami'an sojoji, jami'an 'yan sanda, jami'an na masu aikin tsaro, da mai martaba sarki, da hakimanka, da dagatanka, da masu unguwanni. Za mu yi babban taro domin mu tattauna al'amuran tsaro, musamman abin da ya shafi wannan daji na Falgore Forest. Domin mun ga matsalar da ake samu a Zamfara, Kaduna, Katsina, Sokoto, saboda daji da suka hada har ma da ƙasar jihar Niger. Mai martaba sarki, masarauta za ta taka rawar gani wajen tabbatar da tsaro. Wannan shi muke nufi da masarauta mai ma'ana, masarauta mai alƙibla, masarauta mai ƙaunar talakawa, masarauta mai haɗa kai da gwamnati, masarauta mai haɗa da kai da jami'an tsaro, domin a tabbatar da al'umma an ba su kariya. Da martaba sarki, akwai abubuwa da yawa wanda masarauta da take bacci yanzu za mu tashe ta.
Amin uban Abba. Allah taimake ka.
Na ji labarin cewa hakimi na Bebeji, a yadda muka samu labari, wai ya sauka saboda wannan sabon tsari. Idan ya sauka, ka aika da wakili ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma na ji daɗi da matasa, kamar yadda muka gani, sun yi babban taro, sun yi Allah wadai da wannan al'amari, sun nuna goyon bayan wannan tsari, sun nuna goyon bayan wannan masarauta. Haka kuma ake buƙata.